Wannan shi ake kira da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Wasu abubuwa da suka faru a kan Maryam, wato matar Al'amin ta cikin fim ɗin Labarina, ga sakamakon da Al'amin ɗin ya bata. Kyakkyawan sakamako ne, mummunan sakamako ne, halinta shi ya ja mata, ko kuma a ce mahaifiyarta ita ce ta assasa a kai wannan dalilin. Ko mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ce. Mahaifiyar Maryam ta assasa Mai Nasara akan dole sai ya sake ta. Daga bisani Mai Nasara ya amince da roƙon da mahaifiyar ta ta yi, kuma babu wata wata Mai Nasara ya sake ta. Tarƙashi. Kaga wannan shi ake kira da mugun uwa, ko kuma a ce muguwar uwa, bisa yadda uwarta ta tilasta dole sai ta kashe wa ‘'yarta aure. ‘Yarta da kanta take cewa dole aurenta sai ya mutu. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Maryam akan mahaifiyarta da martanin da ta faɗa wa babarta, wato ko mahaifiyarta ta, akan aurenta da Al'amin. Take cewa ita ba ta taɓa ganin uwa irin wannan ba, sannan kuma ba ta taɓa ganin uwa kalar wannan babar tata ba. Ta ce ita ba ta maimakon ta gyara auren ‘yarta, amma sai ta ƙoƙarin kashe auren ‘yarta. Sai yake cewa ai abin da ya sa take so ta raba auren, Al'amin baya haihuwa, shi ya sa take so ta raba auren. Ita kuma ta ce so take ta ga jikoki suna mamaye ta, ba wai ta zauna ita kaɗai ba, babu jika ba. Dalilin da ya sa ta ce dole auren sai ya mutu, ta je ta auri wanda yake haihuwa. Abubuwan da Al'amin ya fito daga bakinsa ya girgiza babar Maryam, kuma ya tsorata mahaifiyar Maryam bisa yadda ya fito ya faɗo su kalamai ga babar Maryam ɗin, bisa yadda ya jefa mata maganganu cikin magana. Yake ce mata ai haihuwa da rashinta duk ta Ubangiji ce, kuma duk wayonka kuma duk ƙoƙarinka idan baka da rabo baka isa ka samu ba, kuma ai ba rawa ake yi Ubangiji yake rawa ba. Ya ce wanda ya so yake bawa, in bai so ba kuma ba zai baka ba. Abubuwan da Al'amin ya faɗa wa mahaifiyar Maryam kenan. Ta ce ita ta ji duk abin da zai gaya mata ba zai shiga ƙwaƙwalwarta ba, sannan kuma ba zai shiga cikin kunnenta ba. Ta ce ita dai abu da take roƙon sa da shi, ya sakar mata 'ya ta auri wanda yake haihuwa, tunda shi roƙon haihuwarsa sun expire, wato ko sun mutu. Wannan dalilin ne isa Al'amin bai jarraba ya saki Maryam bisa yadda ya ga mahaifiyarta ta nuna baƙin ciki kuma ta nuna damuwarta ƙarara. Amma abinka da mai rabo sai mai shi. Auren Dr. Asiya da ke da wuya, shekara mai zuwa sai gashi ta samɓulo ɗa namiji. Sai ku ji wani abubuwa mai kama da borin kunya, in ji Bahaushe, da babar Maryam ta aikata yanzu yanzu. Saboda idan kana gurin ka ji abun nan, abun zai ƙona ma rai, sannan kuma abun zai baka takaici, sannan kuma abun zai baka mamakin gaske. Ta faɗo wasu abubuwa, ta ce cikin da Dr. Asiya ta shiga da shi gidan Mai Nasara, ta ce da ciki dama ta shiga, ba cikin Al'amin Mai Nasara ba ne, saboda Al'amin baya haihuwa kuma Al'amin bai taɓa haihuwa ba. Abubuwan da mahaifiyar Maryam ta faɗa wa Al'amin akan Asiya kenan. Buɗar bakin Asiya, ta ce gaskiya ba za ta iya haƙura da wannan zargin ba da kuma wannan maganganun ba. Ta ce dole sai ta yi shari'a da mahaifiyar Maryam, wato sirikar Al'amin ɗin. Amma buɗar bakin mijinta Al'amin, da ke an ce wai Bahaushe ya ce kare baya maka haushi ka juya ka rama, sai ce mata ta bari, ai halayyarta ce haka, halinta sai Ubangijin da ya halicce ta, ta bar ta ko ta tura mata aniyarta.